Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na ƙasa da ƙasa IMF sun bayyana cewa har yanzu tattalin arzikin Najeriya na fuskantar ƙalubale duk da wasu gyare-gyaren tattalin arziki da gwamnatin tarayya ke aiwatarwa. Hukumomin biyu sun bayyana hakan ne a wani rahoton da suka fitar, inda suka amince cewa ana samun wasu nasarori a matakin tattalin arziki, musamman ta fuskar sauye-sauyen manufofi da gyare-gyaren kasuwa. Sai dai sun jaddada cewa hauhawar farashin kayayyaki na nan daram, lamarin da ke hana jama'a jin sauƙin sauye-sauyen da ake yi. A cewar Bankin Duniya na IMF, duk da samun ƙarin kuɗaɗen shiga da sauƙin wasu matsaloli a ɓangaren kasuwanci, matsalar tsadar rayuwa na cigaba da takurawa iyalai da ƙananan 'yan kasuwa a faɗin ƙasar. Rahoton ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki na rage hauhawar farashin kayayyaki tare da ƙarfafa samar da ayyukan yi da tallafawa marasa ƙarfi domin tabbatar da cewa ribar gyare-gyaren tattalin arzikin ta kai ga talakawa. Hukumomin sun kuma shawarci Najeriya da ta ci gaba da aiwatar da manufofi za su tabbatar da daidaito a tattalin arziki tare da haɗa su da shirye-shiryen jin kai da tallafi domin rage raɗaɗin da jama'a ke fuskanta. Sun ce idan aka ɗauki matakan da suka dace, akwai damar da tattalin arzikin ƙasar zai samu kwanciyar hankali a nan gaba. Amma sun gargaɗi cewa hakan ba zai samu ba sai a rage hauhawar farashin kayayyaki yadda ya kamata. Ƙarshen rahoton kenan. Abakar Ma'azu Ibrahim.